Gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta sha alwashin canza rayuwar yara masu rangwamen gata da ke gidan yara na Tudun Maliki. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin babbar darakta a hukumar bincike da tattara bayanai ta jihar Kano, Hajiya Nana Asma'u Jibran, a yayin ziyarar da ta kai gidan yara masu rangwamen gata na unguwar ta Tudun Maliki. Sanarwar da kakakin hukumar Rabi Umar Isa ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ƙara da cewa shugabar hukumar ta kai ziyarar ne domin ganin halin da gidan yake ciki da yadda gwamnatin Kano za ta ɗauki matakin tallafa masa cikin gaggawa. Hajiya Asma'u ta ci gaba da cewa dama yana cikin ayyukan hukumar na tattara bayanan ma'aikatan gwamnati domin ganin gwamnati ta aiwatar da managartan tsare-tsaren da take da su kamar yadda yake cikin manufar gwamna Abba Yusuf. Da fariya na ta jawabin shugabar gidan yara masu rangwamen gata da ke unguwar Tudun Maliki, Malama Maimuna Musa Tahir, ta yaba wa babbar daraktar a bisa yadda ta sanya gidan a sahun farko na wuraren da ta ziyarta. A ƙarshe Malama Maimuna ta nemi goyon baya da ma cikakken haɗin kan babbar daraktar domin ya zama rayuwar yaran da ke gidan ta inganta. Wani santalelan ustaz kuma matashi mai jini a jika ya roƙi gwamnan Kano da sarkin Kano da ma kwamandan Hisba na jihar Kano su taimaka su aura masa fitacciyar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya da take gidan gyaran hali a halin yanzu. Matashin ustazin mai suna Ibrahim Asalifi da ke unguwar Brigade ya miƙa ƙoƙon barar ga mahukunta ne da su aura masa Murja Kunya domin ta zama matarsa kuma uwar 'ya'yansa. Asalifi ya ce a halin yanzu babu wadda yake matuƙar ƙauna irin Murja Kunya, duba da yadda sanna ta hana shi sukuni, a don haka ke fatan ganin ya aure ta ta yadda zai ceto ta daga ɗabi'u marasa kyau da ake tunanin tana aikatawa. Haka kuma mai fatan zama angon Murja Kunya ya ƙara da cewa akwai wasu halaye da suka sanya ya ƙara son Murja ta yadda ta daɗa samun matsuguni a ƙoƙon zuciyarsa, waɗanda suka haɗar da faɗar gaskiya da take komai ɗacinta kuma ko akan waye, domin kuwa ko da a kanta ne, da ma yadda ba ta shiga abin da babu ruwanta. Haka kuma ya ƙara da cewa a halin yanzu ya sadaukar da rayuwarsa domin yin jihadin auren Murja Kunya ta yadda zai zama sanadiyyar shiryarta. Baya ga haka kuma Salfi ya ce yana da ƙwarin gwiwar Murja Kunya za ta amince da shi da zarar ta yi tozali da shi, domin shi ɗin fa san kowa ne in wadda ta rasa. A ƙarshe ya ja hankalin mutane da su yi masa kyakkyawar fahimta tare da neman addu'ar fatan alkhairi ta yadda zai zama Allah ya cika masa burinsa na samun nasara auren jarumar TikTok ɗin Malama Murja Ibrahim Kunya. Ƙungiyar masu gidajen wanka da ba haya ta jihar Kano ta barranta kanta da wata sanarwa da ake yaɗawa ana cewa sun ƙara farashin ba haya da wanka a gidajen wankan nasu. Sakataren ƙungiyar masu gidajen wanka da bahaya ta jihar Kano, Malam Auwalu Ibrahim ne ya bayyana haka a zantawarsa da jaridar GTR Hausa. Auwalu ya ƙara da cewa wasu ɓata gari ne kawai suka ƙirƙiri waccan sanarwa kuma suke yaɗa ta, inda sanarwar bogin ta ce masu gidajen wankan sun ƙara farashin bahaya da wanka da mayin fitsari. Kuma dai sanarwar bogin ta ce an maida wanka ₦200, bahaya ₦100, sai yin fitsari ₦20. A da haka ƙungiyar ta ce har yanzu yana nan a tsohon farashi wanda ake yin wanka a ₦150, bahaya ₦70, fitsari kuma ₦10. A cewar sakataren ƙungiyar, duk da tashin farashin kayan da muke amfani da shi wajen gudanar da gidajen wankan namu, amma ba mu yi ƙari ba kuma ba mu da niyyar ƙarin, saboda muna tausayin talakawan Kano da Najeriya gaba ɗaya duba da wannan yanayi da aka tsinci kai a ciki. A ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan al'umma za su yi watsi da waccan sanarwa, ta kuma yi fatan Allah ya kawo wa talakawan Najeriya mafita dangane da wannan hali na kunci da ake ciki. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan jami'an hukumar tabbatar da bin dokokin tuƙi na jihar, wato KASTLEA, da aka zarga da saɓa ƙa'idar aiki. Cikin makon nan ne fitaccen mai amfani da shafukan sada zumunta mai suna Hausa Guy ya fito da wani bidiyo da a ciki aka zargi jami'an hukumar da kama shi da laifin da a cewarsa bai aikata ba, inda suka rubuta masa taron ₦20,000. To sai dai Hausa Guy ya yi kirarin cewa a maimakon jami'an hukumar su bashi asusun gwamnati domin tura kuɗin, sai suka bashi asusun wata mata wanda ya ce ya tura kuɗin a ciki ta hanyar amfani da na'urar POS. To sai dai a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Muhammad Lawal ya fitar, gwamnan ya ce ba zai lamunci kowane irin nau'in cin hanci a ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar Ba. Gwamnatinmu a shirye take wajen kare 'yan ƙasa daga ayyukan wasu ɓata gari a cikin al'umma, don haka ne muke kira ga al'umma da su kai rahoton duk wani nau'in cin hanci da aka yi a gare su zuwa ga hukumomi, kuma duk wanda aka samu da laifi zai fuskanci hukunci, a cewar sanarwar. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana fargabar cewa Najeriya na fuskantar barazanar tsaro bisa la'akari da yadda ɗimbin matasan ƙasar ke fama da rashin aikin yi da kuma matsananciyar yunwa. Sarkin Musulmin ya yi wannan kalami ne yayin da yake jawabi a wani taron Majalisar Sarakunan Gargajiya na Arewacin Najeriya a ranar Laraba a jihar Kaduna. Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya ce mun shiga wani sabon zango na shugabanci, an samu sabbin gwamnoni inda kuma wasu suka yi tazarci a karo na biyu, amma har yanzu muna fama da matsalar tsaro. Babbar matsalar ma ita ce karuwar talauci. Mafi yawancin mutanenmu ba su da hanyoyin samun abinci da kuma abin da za su sha, inda ya kara da cewa idan dai har gwamnoni na son zaman lafiya a jihohinsu, dole ne su sama wa matasa aikin yi, sannan dole ne su yi aiki tare da sarakunan gargajiya. A cewar Sarkin Musulmin, dole ne mu sama wa ɗimbin matasanmu masu zaman kashe wando ayyukan yi. Na sha faɗar cewa muna wasa da bakin wuta saboda samun miliyoyin matasa ba tare da ayyukan yi ba, sannan suna fama da yunwa. Hakan na nufin muna fuskantar barazana. Daga ƙarshe ya ce ya yi amannar cewa za a samu fita duk da cewa Najeriya ba ta taɓa gaza samar da mafita ba, illa dai kawai ba a iya aiwatarwa. Ana ci gaba da alhinin rasuwar fitaccen ɗan jaridan nan na ƙasar Sudan, Mahbub Muhammad Saleh, wanda ya rasu yana da shekaru 95. Ɗan jaridar ya rasu ne a asibitin birnin Alƙahira da ke Masar. 'Yan jaridar Sudan da Sudan ta Kudu sun ta bayyana alhinin rasuwar ɗan jaridar a shafukan suna sada zumunta. Marigayin ya zama ɗan jarida tun a shekarar 1949 bayan ya shiga gangamin neman 'yancin Sudan. Mr. Salihi ya zama fitaccen ɗan jarida ne a lokacin da ya fara kawo labaran yaƙin yankin Darfur da ke yammacin ƙasar a shekarar 2003. Lamarin da ya sanya gwamnatin ƙasar ta tilasta masa rufe kafar yada labaransa mai suna Al'ayama tsakanin watan Nuwamban shekarar 2003 zuwa Janairun 2004 a sakamakon yawaitar rahotannin yaƙin da yake bayarwa. Sai dai hukumomin ƙasar sun ce sun rufe kafar yada labaran ne saboda ta gaza biyan haraji. Haka kuma an sha ɗaure shi a gidajen yari da dama saboda yadda yake bayar da rahotannin yaƙin. A shekarar 2005 ƙungiyar kamfanonin jaridu ta duniya ta bashi kyautar Golden Pen of Freedom Award. Labaran kenan, mu shirga sau sai an ku.